Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna bayani ne akan hukunce-hukuncen aikin hajji da umara, inda muka kawo bayani game da abin da ya shafi ziyara a garin Madina, inda muka ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta mana ziyarar gurare guda biyar a Madina. Na farko masallacin shi sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin Quba, sai makabarta inda annabi yake kwance da Abubakar da Umar, sai kuma makabartar Baqi'a, sai kuma makabartar Uhudu. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, mu bayani game da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam da yadda ake ziyartar shi, sai kuma ainihin makabarta inda annabi yake kwance. Mun kira gidan inda annabi yake kwance da makabarta saboda an birne shi, domin haka shari'a ta ke kiran duk inda aka birne mutum. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku dinga yin sallah a gidajen ku, kar ku mai da gidajen ku makabarta. Ina ne makabarta? Inda ake birne mutane. In an birne mutum ba a sallah a gurin. Shi isa muka kira gurin da makabarta, saboda manzo Allah yana kwance, Abubakar na kwance, Umar na kwance. Babu ku wata makabarta ta kai wannan makabartar daraja. Allah ta'ala ka datar da mu. To jama'a musulmi, gabanin mu je bayani game da sauran guraren da ake ziyara wanda ya shafi Baki'a, masallacin Quba da masallacin wato da makabartar Uhudu, na ga dacewar mu yi bayani akan manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suke su ne ƙashin bayan taimaka ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen isar da wannan manzanci, wanda Allah ta'ala ya azurta annabi rayuwa tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu aka birne shi tare da su. Su ne Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, waɗanda suke su ne khulafa'ur rashidin. Domin Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriya da addini na gaskiya, ya kasance mutumin da ya fara imani da shi shine Sayyidina Abubakar, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Sayyidina Abubakar ya lizimci annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Maka shekara 13, duk gwagwarmayar da aka yi da Sayyidina Abubakar aka yi. Lokacin da Allah ya umarci annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, da Sayyidina Abubakar aka yi. Manzo Allah sallallahu da zai bar garin Makka da zai tafi Madina, wanda ya zama mai gadin shi, bodyguard din shi, shine Sayyidina Abubakar. Har Allah ta'ala yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah al-ulya wallahu azizun hakim. Sayyidina Abubakar shine ya raka annabi tun daga Makka zuwa Madina. Sayyidina Abubakar ya lizimci annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman shi na garin Madina shekara 10 kakkaf tare da annabi Sayyidina Abubakar yake. Duk inda manzo Allah zai je yaƙi, Sayyidina Abubakar tare za a tafi. Kai, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi Sayyidina Abubakar shi ya ɗare karagar mulki. Bayan ya ɗare karagar mulki, ya tsaya ya jagoranci al'umma musulmi da mafi alkhairin jagoranci. Bayan ta'ala ya ɗauki ran Sayyidina Abubakar, Allah ya ɗaga darajar Sayyidina Abubakar, ya kimanta shi yadda suka rayu a gidan duniya suna gwagwarmaya tare. Allah ta'ala kuma ya sa aka birna Sayyidina Abubakar kusa da abokin shi manzo sallallahu alaihi wasallam a ɗakin yassa na Aisha. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa Abubakar da Umar da manzon Allah a cikin aljanna. Mu ma da muke ƙaunarsu muke son su, ya Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna. Wannan shine zakaran gwajin dafin farko cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, mutumin da imanin shi ya rinji imanin duk wani wanda ba shi ba, in dai ba annabin Allah ba ne. Sa'an nan sai gadanga kusan yaƙi, Sayyidina Umar Alfaruku, mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya, wanda shi ma ga cikin waɗanda suka yi gaba-gaba wajen shiga addinin musulunci, duk da an samu kusan mutum 40 sun musulunta gaban Sayyidina Umar ya musulunta, domin a wancan lokacin ya kasance mai tsanani ne ga musulmai, baya son musulmai da musulunci. Yayin da Allah ta'ala ya shirya da Sayyidina Umar ya musulunta, sai ya zama ƙarfin shi da jarumtar shi ta koma akan yana amfani da shi a musulunci ga kafirai don ya ga bayan kafirai.
Sai ya zama musuluncin Sayyidina Umar ya zama ɗaukaka ne ga al'ummar musulmi. Sai da ya kai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai suna Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ma zilna a izzatan mundu aslama Umar. Ya ce wallahi ba mu gushe ba cikin ɗaukaka da izza da isa da ainihin faɗa aji tun daga ranar da Sayyidina Umar ya ainihin musulunta. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Bukhari ya fidda shi. Sayyidina Umar ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam a Maka. Sayyidina Umar ya kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan ya hijira. Sayyidina Umar ya halarci ainihin duk wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin yaƙa. Sayyidina Umar bayan Sayyidina Abubakar ya rasu shine ya haɗe, wato ya hau kan garakan mulki. Sa'an nan ya hau mulki sai da shekara 10 yana ainihin mulki, a mulki na adalci. A hannun Sayyidina Umar Allah ta'ala ya buɗe garuruwa, musulunci ya ɗaukaka, sai da ya kasance duk wata ƙasa da ake jin ita ƙasa ce sai da ta koma ƙasa, musulunci shine yake baya. Wannan shine Sayyidina Umar wanda Allah ta'ala ya ɗaga darajar shi bayan ya musulunta, ya ɗaga darajarsa yana musulunci, ya ɗaga darajarsa bayan ya hau khalifa, ya ɗaga darajarsa bayan ya rasu. Shi ma Allah ta'ala ya azurta shi da ainihin kwanciya kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Umar. Ina roƙonka ya Allah ka ƙara ma waɗannan sahabbai daraja da kima da daraja, kuma ya Allah ka sa mu cikin bayinka masu yi masa addu'a. Allah ta'ala yana cewa والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Bayan Allah na gari su ne waɗanda da suka biyo bayan sahabbai suke cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da yan uwan waɗanda suka rigaye mu da imani. Waɗanda suka rigaye mu da imani na farko su ne Abubakar da Umar da sauran sahabbai. Wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah kar ka sanya wani gilli da wani kulli da wani kunci a cikin zuciyarmu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Wannan ita ce aqidar mu mu Ahlus sunna musulmai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai mai rangwame ne kun mai jin kai. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu ba da yadda hadaitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah kai mana tukuicin rahma, innaka antal wahhab, ya Allah kai ne mai gwaggwabar ainihin kyauta da ƙari. An uwa musulmi, waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ku yi haƙuri, ba zai mi maganan Sayyidina Abubakar da Umar ba mu musu kirari ba, ba mu jinjina musu ba, saboda wallahi Allah ta'ala ya azurta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da waɗannan mutane ne suka taimake shi, suka isar da saƙon da manzon Allah ya ɗauko bayan rasuwan shi, kuma suka taimaka mishi kusa wajen isar da wannan saƙon lokacin da yake rayuwa har musuluncin nan ya zo gare mu. Ba yanda za a yi wani ya zage su ya ci mutuncin su, wallahi a zauna lafiya, zuciyar mu ta sanyi, kwanciyar hankalin mu shine muga ana daraja sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya dace da mu. To wannan kenan yan uwa musulmi. Kamar yadda muka faɗa, ziyara ta sunna shine kai sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka kai ziyara a kabarin Sayyidina Abubakar, kuma ka kai ziyara a ainihin kabarin Sayyidina Umar. Amma akwai ziyara na bid'a wanda za mu zo mu yi bayani a kan shi. Guri na gaba cikin guraren ziyara sai makabartar Baqi'a. Makabartar Baqi'a tana kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Makabarta ce mai daraja wanda malaman tarihi suna cewa fiye da sahabban Annabi mutum 10,000 ke kwance a gurin. Allahu akbar. Sayyidina Usman yana kwance a gurin, sauran sahabbai asharatul mubashirin suna kwance a wannan guri, manya-manyan malaman musulunci irin su Imamu Malik da sauran bayan Allah na gari suna kwance a wannan makabarta. Abinda aka shar'anta maka idan ka je wannan makabarta, ka yi addu'a, ka ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin. Ma'ana wannan addu'a shine amincin Allah ya tabbata gare ku ya kuma abota waɗannan gidaje, musulmanku da mu'minanku, mu ma watan wata ran za mu zo mu tarar da ku, ko riga mu zuwa lahira mu ma muna tafi, muna roƙa muku lafiya da zaman lafiya mu da ku. Jama'a musulmi, wannan ita ce ziyara ta sunna wadda ake yi a Baqi'a. Baqi'an nan guri ne mai daraja wanda kabarukan sahabbai na ciki. Sai dai shin kana iya gane kabarin Sayyidina Uthman? Kana iya gane kabarin Nana Aisha? Kana iya gane kabarin Nana Fatima?
Magana ta gaskiya ba ka iya ganewa. Dalili kuwa shine shekara fiye da 1000 suna kwance a wannan gurin. Wata rana na tarar da wani malami cikin malaman da suke kula da baki'a yana wa'azi a cikin baki'a. Wani mutumin irin ƙasashen Pakistan da makamantinsa ya zo yana tambayin shi, Allah a nuna min kabarin Nana Fatima. Sai ya ce, yaya za a gane kabarin Nana Fatima? Ya ce, yaya ba za a gane ba? Ya ce, to abu na farko da ya kamata ka gane a hankalce, ba a iya gane kabarin wani a baki'a. Sahabbai suna cewa kunna nanzilu fil baqi, mun kasance muna sauka cikin baki'a. Ya nuna cewa ashe da baki'a rami ne, daga masallaci annabi sai ka gangara ƙasa. Amma yanzu in ka je baki'a ya za ka tarar da abin? Ba rami ba ne, tudu ne, sai ma ka hau matakala matakala sannan ka je baki'a. Makabarta ce ta fi shekara 1000 ana birne mutane, kuma har yau ana birne mutane. In aka yi sallah ana birne mutane. Sai wani ya ce, a'a, makabartar ba ta cika ne? A'a, tana cika, amma wata hikima ake yi. Idan makabartar ta cika sai a ɗebo ƙasa daga wani guri, sai kuma a rufe makabartar gaba ɗaya da ƙasa, sai ya zama an haƙa rami kuma ana binne mutane. Don haka magana mafi inganci, mafi yawancin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wannan makabartar, amma suna can ƙasa, saboda an ta mai da ƙasa ana birne wasu, ana birne wasu. Duk da dai wasu na cewa akwai gurare keɓantattu wanda aka ware na sahabbai ba ɗaura wani a kansu ba, amma dai wannan duk takalluf ne, ba ka iya ganewa abinda ba za ka iya baka ba a gaban ka aka ba za ka iya shaida ba. Amma dai muna da tabbas ana kawo ƙasa cikin makabartar baki'a, sai a mai da ƙasa, sai a ƙara birne mutane. Almuhim, ita wannan makabarta ba a ɗaura maka dole sai ka gane kabarin wane da wane ba. Manzala in ya zo cewa yake assalamu alaikum ahlad diyar, dukkan ku ya kuma abuta waɗannan kabaruka, musulmanku da mu'minanku. Kaga sai manzo Allah ya bambance tsakanin musulmai da mu'minai, saboda ba duk musulmi ba ne mu'mini, amma duk mu'mini musulmi ne. Da haka ko yau ka mutu a Madina za a iya birne ka a cikin makabartar baki'a, amma kai ka san darajar ka da darajar Sayyidina Uthman da bambanci. Shi yasa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa minal muslimin wal mu'minin. Baka hada wanda ya shekara 100 yana bauta ma Allah da jihadi da ikhlasi da wanda kuma ya aiki rana ɗaya ko biyu ko makamantan haka. Baka hada sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, baka hada tabi'ai da atba'ut tabi'in, baka hada atba'ut tabi'in da zamanin mu ko kuma zamanin da ya zo gabanin mu ko kuma wanda zai zo a bayan mu. Wannan kenan. Da haka shari'a musulunci abin ta ce ka yi musu sallama. Alhaji idan ya zo baki'a, wani lokacin za ka iya samun shiga baki'a? Gwamnatin Saudi Arabia tana da tsarin rufe makabartar, kowane lokaci a kulle take, sai dai lokuta guda biyu aka ware na ziyara. Ana buɗe baki'a a ziyarce ta bayan sallah asubahi har garin Allah ya waye, kwatankwacin awa ɗaya ko awa ɗaya da wasu 'yan mintoci ya isa duk wanda zai shiga ya ziyara ya fito. Sa'an nan bayan la'asar, kullum bayan la'asar ana buɗe baƙi a kwatankwacin awa ɗaya da wasu 'yan mintoci sai a rufe. Sai kuma sauran lokuta bayan azuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, waɗannan lokuta biyar ana buɗe su idan akwai sallar jana'iza. In akwai sallar jana'iza, to da an yi sallar jana'iza a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam za a ɗauki gawa a kai ta baki'a. Idan kana kusa za ka iya shiga, in kuma kana son ziyara ne to lokaci biyu ne, bayan asubahi da bayan la'asar. To shikenan ka ƙara ziyarar kabarin, wato makabartar baqi'a. Sai ina? Sai masallacin Quba. Masallacin Quba masallaci ne wanda shine awwal masjidin buniya fil Islam, masallaci ne na farko wanda aka gina a musulunci. Bi ma'ana shine masallaci na biyu cikin masallatan da ake ziyartar su. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana zuwa masallacin Quba kulla sabtin mashiyan wa rakiban fa yusalli fi rak'ataini. Hadithi ne Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana zuwa masallacin Quba duk ranar Asabar. Wasu malamai sun fassara kulla sabtin da ranar Asabar, wasu kuma suka fassara shi da sabtin sati, duk sati yana zuwa. A ya za a ce sabtin ku ce sati? Suka ce hadithin roƙon ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana khutba ranar Juma'a, sai wani ya zo ce ya Rasulullahi babu ruwa, dabbobi sun mutu, ka roƙi Allah. Sai manzo Allah ya addu'a, sai aka saukar da ruwa. Sai sahabin da ya rawaito hadisin ya ce mara aina shamsa sabtan, sai da aka yi sabt sati guda ba mu ga rana ba, ana ta ruwa. Tun daga ran Juma'a aka balle da ruwa, ba ruwa bai yanke ba sai wata Juma'ar. Kaga sai ya kira Juma'a zuwa Juma'a da Asabar, ba sati ba. Almuhim, wasu malamai sun fassara shi da ranar Asabar, wasu sun fassara shi da A sati duk ran da kaga dama ka yi ƙoƙari a sati ka je masallacin Quba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Idan mutum ya je masallacin Quba, me aka shar'anta me? Ya nafila raka'a biyu. To shin sallah a masallacin Quba yana da wani falala? Eh, yana da falala. Me yasa muka ce yana da falala? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa yana cewa man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ajra umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsarki, ya yi alwala daga gidan shi, ya tafi masallacin Quba, ya yi nafila raka'a biyu, a wata ruwaya kamar yadda manzo Allah ya kasance yana nafila raka'a biyu. A wata ruwaya kuwa fa salla fihi salatan, yayi wata sallah ko ma wace iri ce, sallah asuba ne ko sallah azhar, sallar nafila ne ko sallar farilla, sallar gawa ne ko sallar roƙon ruwa, in dai kai sallah a masallacin Quba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka lada kaman kai umara. Allahu akbar. Hani allakum ahlal Madina, ya ku mutanen Madina, wallahi muna taya ku murna. Ya ku ɗalibai wanda kuke zuwa jami'an musulunci a Madina ku yi karatu, ko a jami'a ta Taiba ko a wasu gurare kuna rayuwa a Madina, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka je masallacin Quba kawai ka yi sallah a baka lada kaman kayi umara. Malamai suka ce babu manci tsakanin azahar da la'asar da magarba da isha'i, babu manci tsakanin shafa'i da wuturi ko rakatan alfajiri ko nafila, in dai kai sallah masallacin Quba za a baka lada. Abu na gaba, wannan masallaci shine masallacin da Annabi ya fara ginawa gaba ne ya gina masallacin shi. Afaman asasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurufin fanhara bihi fi nari jahannam. Masallacin Quba shine Allah ya fara ginawa, wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa gaba da ya gina masallacin shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka yan uwa musulmi, mun ce gurare guda uku ake ziyara: makabarta, gurare guda biyu masallaci. To mun faɗi masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ladabin shi, mun faɗi makabarta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka binne Abubakar da Umar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi kuma Baqi'a. Sa'annan mun yi bayani game da masallacin Quba. Manzo Allah ya ce sallah masallacin Quba yana daidai da sallah a wani, wato yana daidai da ladan umara. Guri na ƙarshe cikin guraren ziyara shine ainihin wato makabartar Uhud. Abu na farko, ya kamata mu bambance tsakanin makabartar Uhud da dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ba shi ake kai ma ziyara ba, ana kai ma makabarta ziyara ne. Domin lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da mutum 70 sun mutu a gurin. Daga ciki akwai sayyidu shuhada, shine Sayyidina Hamza, akwai Mus'ab bin Umair da manya-manyan sahabbai irin su Abdullahi bin Haram da makamantansu. An binne su a wawwatse, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku binne su ba tare da sallah da wanka da likkafani ba, domin za su tashi ran tashin alkiyama jinin su yana ɗiga a tare da su, kuma Allah zai musu shaida shiga aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Da haka waɗannan sahabbai daga baya an tattara su an binne su a guri ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu da kwana 5 sai da ya je kai musu ziyara. Su ma idan aka je yaya ake yi? Abin da ake yi a Baqi'a shi za a yi a ainihin Uhudu. A ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamullahu almustaqdimin minna wal mustaakhirin. Iyakan abin da shari'a ta ce kai kenan, baka neman agajinsu, baka neman taimakonsu. Hakikatan bayani game da abin da ya shafi Quba da Uhud da sauran guraren ne yana buƙatar sharhi, amma na so dai a ce a wannan halka tamu na yi bayani akan guraren da ake yin ziyara, kuma na yi masallaci biyu, makabarta uku: masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, masallacin Quba, makabartar Annabi sallallahu alaihi wasallam, makabartar Baqi'a, makabartar Uhud. Idan ka cire waɗannan guraren, to duk wani guri ba a zuwa don yin ziyara. Don haka akwai ƙarin bayani, idan Allah ta'ala ya samu na sauran numfashi za mu ɗaura a halkan mu ta gaba. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.